أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa. Matsalar idanu. Tambayoyi sun taru matuƙa akan abin da ya shafi ido. Ido matsalarsa babba ce. Lalurar ido abu ne mai girma. To dole sai an ba a hankali, sai kuma an san abin da ya kamata a sa mishi. Akwai matsala ta wato ƙaiƙayin ido, mutum ya dingi sosa ido, ko kuma ido ya zamanto mutum yana ganin shi hazo-hazo, ko kuma ya zamanto idon yana zafi. Ba magana ciwo mai ƙaiƙayi ba, zafi, za ka ji idon yana maka zafi. Wani kuma idan bacin zafin za ka ga yana kumbura. To ga masu fama da wannan matsalar, ga wani ɓawon ice da za a ɗebo a haɗa da kwalli a riƙa sawa safe da yamma. Bi iznillahi rabbi, in dai ciwo ne na cikin ido, ba hainiya ba, kaza ba, ba kaza ba, a asalin ciwo, in Allah da za ka rabu da shi. Da kuma masu fama da amosani na ido. Amosani daban, ciwon ido daban, duk da suna iya haɗuwa a wasu wuraren, amma amosani shi symptoms ɗin amosani daban yake. To su ma masu fama da amosanin ido, me za su yi amfani da shi? Sunana Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu daga ƙarfe 11 na safen kowace rana zuwa 4:30 na yamma. Waɗanda suke buƙatar magani da muka haɗa za su yi mana text message, za mu ce su kira Allah yadda. Mataki na farko, ƙaiƙayin ido da zafin ido da kumburin ido. Menene za a haɗa da kwalli a riƙa shafawa safe da yamma? Idan ka je kasuwa, in kai a bariki kake, ka ce kana son a baka sassaƙen aduwa. Sassaƙen aduwa. Idan aka baka shi, sassaƙen na saman za a kankare a ɓare, na cikin wannan fatar ta ciki fara ita ce za a shanya ta bushe, sai a daka ta zama gari. Idan dan uwana ne kai, mutumin karkara ne, idan ka je ba ma sai an ma wani dogon bayani ba, sassaƙe in ka sassaƙo za ka iya sassaƙe na sama-saman ɓawon, wannan fatar ta ciki ita ce za a ɗiba sai a shanya ta, in ta bushe sai a daka sai ta zama gari. Idan ta zama gari sai a ɗebo kaɗan, sai a ɗebo kwalli, kowane irin kwalli, ko farin kwalli, kowane iri, sai a haɗa da wannan garin sai a niƙe shi. A haɗa da garin ɓawon aduwa da kwallin sai a niƙe, a haɗa a niƙe, sai a samu tandu ko leda ko wani kwalba ko wata roba sai a zuba. Sai mutum ya riƙa sa tozali yana shafawa safe da yamma. In Allah da ba za ka yi wata ɗaya ba, kumburin ido da ƙaiƙayin ido da zafin ido za ka rabu da su, insha Allahu rabbi. Allah shi ke magani, ba mu da muke faɗa ba, mu dai bincike muke mu binciko muku asalin abin da ya kamata ɗan adam ya samu waraka. Ba kun iya ci gaba da kawo muku wannan abin sai da addu'o'inku. So muna buƙatar addu'o'i. Allah ya ƙara mana ƙwarin gwiwa da bincike. Amosanin ido shi kuma menene da menene za a haɗa wanda za a yi amfanin amosanin ido da shi? Ku biyo ni sai ku ji na amosanin ido.
Kara manta da subscribing da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma salam.